Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zo muku a cikin tsarin shirin nan na karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru kan yi a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharshi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu kuwa, wanda ni Amin Dahirun jagoranta, ma tare ne da Nasiru Zaharaddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya kuma tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA. Sannan akwai kuma Umar Faruk Musa na gidan rediyon Vision FM. Sannan a kusa da ni akwai Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a yau kuwa, za mu fara ne da irin yadda gwamnatin tarayya ta yi amai ta lashe akan batun shirin koran ma'aikata, wanda tuni ya fara karaɗe kafafen watsa labarai a Najeriya. Sannan kuma za mu duba wata zanga-zanga da tsoffin jami'an sojoji suka yi kan kokawa da rashin biyan su haƙoƙinsu bayan ko sun kwashe tsawon lokaci da yin ajiye aiki. To na na fara da kai, za mu fara ne game da irin wato amai da lashewa da gwamnatin tarayya ta yi. Daidai lokacin da ita kanta ministar kula da tsare-tsaren tattalin arziki da kuma kuɗi ta ƙasa wato Zainab Ahmed ta bayyana a gaban majalisa, in ta nuna cewa rahotanni suna cewa ai ta ce ai akwai tsare-tsare da gwamnati take yi domin a ga cewa an haɗe wasu ma'aikatu da hukumomi da dai a shirin da ake domin a ga cewa an rage irin kuɗaɗen da gwamnati take kashewa da kuma batun wato rage su kansu ma ma'aikatan. Daga baya kuma labarai ko kan rahotanni sun fita a lokacin da ta bayyana a gidan talabijin na ƙasa a wani shiri na safiya da kira wato Good Morning Nigerian, ta karyata wannan abu. Ta ce da gwamnati ta da tsare-tsare ne domin a ga cewa an ƙarfafa wa 'yan al'umma, musamman ma ma'aikata, gwiwa ta yadda za su wato kauce da sha'awar abin da ya shafi aikin gwamnati don su ga cewa sun yi abubuwa wanda ya shafi zaman kansu. Me za ka ce a game da wannan abu da ya faru?
To, da farko dai abubuwan da ta faɗa a majalisa sun haɗa ma da cewa suna so idan akwai ma'aikata ko da ba su daɗe da fara aiki ba da suke so su bar aikin, akwai hasafi da za a yi musu su saki aikin nasu su je domin a rage yawan ma'aikatan da gwamnatin tarayya take da su. To wataƙila ganin irin abubuwan da suke gaban gwamnati yanzu, na farko dai kar ka mance cikin watan Afrilu ake kyauta zaton cewa za a ƙara farashin mai. A na biyu, nan da shekara ɗaya da 'yan watanni za a yi babban zaɓen ƙasar nan. Saboda haka yanzu kuma a fito da maganar cewa za a rage ma'aikata, kaga wato an kwance kura. Abin da zai faru shine waɗannan abubuwan dukkansu, wato da shi maganar ƙarin farashin mai da maganar rage ma'aikata, abu ne da ƙungiyoyin ƙwadago za su tashi haikan su yaƙi a kansa cewa ba su yarda a yi wannan abubuwan ba, kuma zai iya tsaye da harkar gwamnati cak. Kuma a wannan karan, musamman yadda aka fito daga cutar corona ɗin nan, tattalin arziki ya sha wahala saboda cutar corona da ta shigo, da shi kansa kuma matsalolin tattalin arzikin ma zai wahala gwamnati ta iya ɗaukan irin wannan zafin da za ta samu idan waɗannan abubuwan suka faru. To wataƙila waɗannan abubuwan ne da wasu suka ji a cikin gwamnati suka hasashen cewa idan har aka yarda da wannan maganar ta wuce haka ba tare da ita minista ta gyara wannan subutar baki da ta yi ba ko kuma maganar da ta yi, to wataƙila ya jawo gwamnatin ƙalubale babba.
To Umar, na zo gare ka batun abin da ya shafi yunkuri da ita kanta gwamnati tana yi na cewa za a ɗauki matakai domin a rage irin kuɗaɗen da gwamnati take kashewa musamman wurin tafiyar da sha'anin harkar gwamnati. Tuntuni gwamnati cewa ai za a haɗa ma'aikatu da sauran hukumomi na gwamnati, musamman ma waɗansu da aka cewa ayyukansu yana kamanceceniya da junansu, da kuma batun abin da ya shafi ta yadda za a rage wato kuɗaɗen da ake warewa ko da a shi kan kasafi ma na ayyukan wato gwamnati, tafiyar da gwamnati na yau da kullum. To wannan kana ganin idan ma ko da minista ta fito ta faɗa haka, al'ummar ƙasa ba za su ɗauki a matsayin tamkar tatsuniya ba ce, saboda tun da gwamnatin ta zo ma a wa'adi na farko take ma wannan magana, amma kuma har yanzu an kasa aiwatarwa sai lokacin da gwamnatin take dab da karewa sannan za a fito da wannan magana?
Gaskiya abun damuwa ne da kuma kula cewar an daɗe ana alwashin magana, kuma maganar da ba gudu ba ja da baya akwai muhimmancin a yi ta, domin kowa ya san yawan aikin mutane da ake ɗauka aiki, An san yawansu, an san irin kuɗaɗen da ake kashewa, amma kuma har yanzu dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Har yanzu gwamnati tana ci gaba da kokawa akan waɗannan lalurori na gudanar da mulki. To amma ba maganar rage ma'aikata ke da muhimmanci ba idan gwamnatin tana so ta yi da gaske ta rage tsada gudanar da mulki ko kuma kashe kuɗaɗe akan ma'aikata. Alal misali, har yanzu ana maganar akwai ma'aikatan boge da gwamnati ke ɗauka ko da gwamnati ke biyan albashi. Shekarun baya gwamnati ta faɗi cewa an samu kusan 50,000 zuwa 60,000, wanda kuɗaɗen da ake kashe a kansu masu yawan gaske ne. Don haka kaga ko wannan wata kafa ce da ya kamata a ce gwamnati ta yi da gaske, don har yanzu ba mamaki akwai irin waɗannan ma'aikata na bogi. A ɓangarorin tsaro, kwanan nan muka yi maganganu da yawa akan irin ma'aikata na 'yan sanda na bogi, inda miliyoyi, ɗaruruwan miliyoyi ke zubewa kowane wata, ba wai shekara, kowane wata akwai kuɗaɗen da waɗansu 'yan sanda suke wawura na gwamnati. Kuma an ce wannan abun ba jihar Katsina ba ne, duk jihohi na Najeriya inda 'yan sanda ke biyan albashi, har da sojoji, har da jami'an immigration da sauransu da waɗanda gwamnatin tarayya ke ɗauka aiki ana biyan su bisa ga tsarin nan na PPS. Wato ana zargin cewa akwai badakala da yawa da ake kitsawa, har da waɗanda suka rasu ana ci gaba da zuba musu albashi, wasu suna zarewa. Akwai wanda ba su da aiki, babu su a matsari, amma an yi musu takardun ɗaukar aiki, an ba su uniform, an ba su number BVN, an buɗa musu account, an musu komi, kuɗaɗe suna shiga kowane wata. An yi maganganun nan, amma har yanzu gwamnati ba ta yi komi a kai ba. To za ka ga idan akwai irin waɗannan kafofi da kuɗaɗe ke zurarewa, gwamnati ta zo ta ce za ta rage ma'aikata ko za ta wani tsarin na sanya ma'aikata su aji aiki, a ba su wani kaso mai tsoka na albashi domin su yi jari na kasuwanci, kaga bai dai isa cewa ma'aikata su yadda cewa gwamnati da gaske take cewa ta damu da kuɗaɗen ake kashewa akan biyan albashi da ma ake buƙata a rage ma'aikata na ƙasa.
Amma misali, idan ita kanta gwamnatin tana son wato ta bullo da wannan tsarin na ganin ta yadda za a ƙarfafa wa ma'aikata gwiwa maimakon su tsaya su dogaro da sha'anin aikin gwamnati, a ba su wani abu domin su kasance masu dogaro da kawunan su. Kana ganin akwai wani tasiri da zai yi wurin da inganta kan tattalin arzikin da kuma samar da ayyukan yi?
Babu shakka, ba wai gwamnatin Najeriya ba kawai, ƙasashe daban-daban da hukumomi da kamfanoni daban-daban suna fitar da irin wannan tsarin domin a rage nauyin da hukumomi ko gwamnati ke ɗauka wurin biyan albashi. Amma kamar da abin da ke gaya maka, akwai abubuwan da gwamnati ko ya kamata ta yi, ba wai ta tsaya akan rage ma'aikatan ba ko kuma ba su wani kaso domin su je su yi wani kasuwanci a rage nauyi ba. Haɗe ma'aikatu domin a baiwa 'yan kaɗan aiki mai ƙwari da za su yi, kuma a inganta aikinsu, a rage nauyi na gudanarwa motoci, kuɗaɗen mai, kuɗaɗen haya, tafiye-tafiye, kula da kiwon lafiya da mai da mai na ma'aikata. Wannan babu shakka in aka rage, aka haɗe wasu ma'aikatu, zai rage nauyi akan gwamnati, zai rage shugabanci da za a ba da da irin kuɗaɗen da ake kashewa wurin gudanar da ko aljihun shugabannin da ke kula da irin wannan ma'aikatu. Amma in ba a yaƙi cin hanci da kowa yana ganin cewa ya yawa a cikin ƙasa ba, in ba a yanki ma'aikatan boge da aka san cewa ga sunan bila adadin a cikin ƙasa ba, za a ɗauka gwamnati ba da gaske take ba, tana wato barin guzuma ne tana dukan taiki.
To ga na zo gare ka, batun wato nauyi da ke kan gwamnati, ƙoƙarin a ga cewa an rage nauyin ne sa gwamnati ke fito da wasu tsare-tsare har ake ganin cewa gwanda a biyu domin a ga cewa abubuwan sun ragu. Ko mun san cewa gwamnatin ta fito da tsare-tsaren tuntuni na cewa za a koma ga tsarin nan na asusu na bai ɗaya maimakon ma'aikatu da sauran hukumomi da suke yin wato asusu da yawa barkatai, kuma a dinga zarar da kuɗaɗen gwamnati da aka maida na bai ɗayan nan zai taimaka. Sannan kuma akwai tsarin da gwamnati ke cewa eh lallai za a yi ƙoƙari a ga cewa an rage wasu ma'aikatan da aka san cewa ba su da amfani, har ma da ma'aikatan boge. To wannan abubuwan za a iya cewa har yanzu wato kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba ne, gwamnati har yanzu take ta magana cewa ga wasu tsare-tsare za a ɗauka, har ma ake tunanin wato a ma rage ma'aikatan.
Wato magana ce da Faruku ya yi, ai ya gama duk magana. Wannan gwamnatin ga tana barin jaki ne tana bugun taiki, domin ai ta san inda kuɗaɗen gwamnati ke zirarewa. Ba wai ga albashin ma'aikata ne kuɗaɗen gwamnatin nan ke zirarewa ba. Akwai ayyuka na ba gaira ba sabas waɗanda ba su da wata fa'ida, Waɗanda duk shekara sai an sa su cikin kasafin kuɗi, kuma an san cewa ba gaskiya ba ne da ma zarge-zargen da ake cewa waɗannan kuɗaɗen ana sa su ne domin a sace su. Shuka haki da saran haki a fada shugaban ƙasa, sayan cokula da motoci a fada shugaban ƙasa, duk shekara sai ka ji an ware ɗaruruwan miliyoyi na shuka fulawa da saran haki da sayan cokula da sayan motoci da sauransu a fada shugaban ƙasa ba tun baka ce ko ina ba. Ka duba majalisun tarayya, albashin ɗan majalisa ya yi albashin ma'aikaci 10 ko 20. A duba waɗannan abubuwan mana a rage. A rage allowance allowance da aka tafka ma 'yan majalisa suna tafiya da shi. A rage wato facaka da ma'aikatan gwamnati ke yi da kuɗaɗen gwamnati da sunan horon ma'aikata da tarurruka na ba gaira ba dalili. A rage, a daina ma ɗaukar wato consultant a aikin gwamnati, domin ba shi yiwuwa ka ɗauki mutum mai digiri a aikin injiniya ka ba shi aiki, gashi zaune kana biyan shi albashi, kuma ka ɗauko wani mai digiri wanda bai ko kai gogewa wannan da ka ɗauka aiki ba, ka ce wai shi ne ƙwararre, wai shi zai ba da shawarar yadda za a gudanar da ayyuka ba. Ire-iren waɗannan abubuwan wasu hanyoyi ne na sace-sace da ya kamata gwamnati ta daɗe su. Sa'an nan kuma Faruku ya yi magana a kan ma'aikatan boge. Da shigowa wannan gwamnati ta ce ta gano ma'aikatan boge 60,000. Mutum nawa ta kora da laifin ɗaukan waɗannan ma'aikatan boge? Waɗannan da suka ɗauke su aikin suna nan yanzu haka suna aikin su, waɗansu ma an ƙara musu girma. To ya ce za ka ce kana da gaske kake wannan al'amarin bayan ana ɓarna, kuma ka ce ka ga ɓarna, amma wanda ya ɓarna baka hukunta shi ba? Saboda haka abubuwan da wannan gwamnatin take abu ne mai ban mamaki. Saboda haka a daina wani maganar laifin ganin laifin ma'aikatan gwamnati ko cewa albashi ya yi ma ma'aikata yawa ko kuma albashin ma'aikata yana zuƙewa kuɗaɗen gwamnati. Ba haka nan ba ne. Domin albashin ma'aikata in ka kwatanta shi da abubuwan da ake yi na ɓarna a cikin gwamnati, ka san cewa bai taka kara ya karya ba. Kuma kowace gwamnati ta duniya tana ɗaukar ma'aikata ne ba don musamman don su yi aiki ba, don yana ɗaya daga cikin hanyoyi na rage wato zaman kashe wando da kuma tanadin tsaro a ƙasa. Domin in ka bar waɗansu mutane suna gararan ba, ko shakka babu suna zama ma 'yan ƙasa alaƙaƙai. Saboda haka a tsaya a dubi wannan matsala yadda take. Eh, yana da kyau idan gwamnati ta kawo wani tsari cewa duk wanda bai suka son ya aje aikin gwamnati ta karar kansa ya aje, a biya shi haƙƙinsa yanzu yanzu. Ina tabbatar ma ko yanzu gwamnati ta fito ta ce duk wanda ka son ya aje aiki za a biya shi haƙƙinsa yanzu yanzu, to ina ganin sai ta rage waɗanda ma za su iya fita, don ba mutum duk ke son zama ana biyan shi ɗan kuɗin da ko ce ne ba su yi ba.
To Nasiru, na zo gare ka batun abin da ya shafi rashin yin hukunci da kuma rashin ɗaukan mataki a duk lokacin da wata ɓarna ta faru. An daɗe ana koka da ita kanta gwamnatin, ana ganin kamar abubuwan da ya sa wasu abubuwan masu gyaruwa kenan. To idan ana son irin wannan abubuwa su daidaita, kana ganin wani irin tsari a daidai yanzu, duk da cewa wato wa'adin yana da ƙare ta kanta gwamnatin, da ya kamata a canza salo domin a ga cewa duk wanda ya yi laifi ana mar hukunci daidai da irin laifin da ya aikata, domin a ga cewa ana rage irin barna da ake aikata a ƙasa?
To, wato ba wai wannan gwamnatin ba ce kawai, a'a. Dukkan gwamnatocin baya idan ka dubi yadda tsarin aikin gwamnati yake da ma'aikatan gwamnati da irin coge da katakata da cuwa-cuwa da ake a ma'aikatan gwamnati, za ka ga abubuwa ne da yawan kuɗaɗen gwamnati ta nan suke zirarewa. Kuma hukunci in an zo yi su da kansu suke yi. Darakta za a kafa ya zama ciyaman na bincike ko kuma wani mataimakin darakta da sauransu. To za ka ga cewa abubuwan nan fa su suke kuntuka su da kansu. Domin haka kuma yawancin duk abubuwan da ga ana yi fa a gwamnatin nan ko kuma duk wata gwamnati ma, za ga cewa eh, 'yan siyasa na ciki, su ne a gaba, su ne shugabanni, amma ma'aikatan gwamnatin nan su ne suke kitsa musu yadda ake duk wata kutungwila ta sace kuɗi da zirara abubuwa a cikin kasafin kuɗi, yadda za a janye kuɗin maimakon a amfani da waɗannan kuɗi wajen wato assasa ƙasar da taimakawa wajen ci gaban ƙasa, sai.
Sai ga kuɗaɗen nan cikin aljihun waɗannan mutane suke shigewa. Shi yasa kake ganin duk inda ka ga wani tafkeken gida ko tafkeken mall ko wani hotel a nan garin ko a wasu garuruwa ma na Najeriya, idan ka bincika za ka ga wasu ma'aikatan gwamnati ne suke da irin waɗannan wurare. Daraktoci ne da wasu mataimakan daraktoci waɗanda suka yi aikin gwamnati, ko kuma wasu hafsoshin sojoji da ma'aikatan tsaro da suka gama aiki. To don me irin wannan abubuwan suke faruwa? Don me gwamnati ba za ta saka wai ita EFCC da ICPC ma me suke yi? Domin ya kamata da code of conduct akwai fa, dukkan tsarin nan yana nan na yin hukuncin, sai dai kurin ba a biyar da abubuwan, ba a gudanar da su yadda ya kamata. Amma idan da za a biyo tsarukan nan, tunda akwai ma'aikatu da aka kafa saboda irin wannan abin, amma da alama ba sa aikin su yadda ya kamata.
To Umar, na zo da gare ka, wato wannan dai tsari da kanta gwamnati take so ta ɗauka kusan shine sauran ƙasashe ma da suka ci gaba suke mai da hankali a kai, ko kuma in ce suke aiki da shi. Wato ba a wato masu ɓangarori masu zaman kansu ne suka fi samun ma da ayyukan yi a ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arziki. Idan Najeriya tana so yanzu ta yi koyi da wannan ƙasashen da suke bin wannan layi, kana ganin wannan salo ya kamata yanzu ta canza?
Eh, wato ai aikin gwamnati shi na daban ne. Gwamnati tsare-tsare za ta yi domin ta ɗora tubali, ta baiwa 'yan ƙasa damar zama ko yin cinikayya ko kasuwanci ko kafa tsare-tsare na wato kasuwanci ba zai dogara, mutane su daina dogara akan gwamnati. Kaga wutar lantarki, kaga samar da basussuka masu rangwame ga bankuna, samar da wato tallafi na musamman ga waɗansu tsari na masana'antu domin inganta samar da kuɗin shiga da sauransu. Irin waɗannan tsare-tsare na gwamnati za ta yi amfani da su domin a baiwa 'yan ƙasa dama cewa su daina dogara a gwamnati, su dogara a kansu, kuma dogara a kansu wani ɓangare ne da ke inganta kuɗin shiga da kuma bunƙasa tattalin arziki na gwamnati, wanda shi ake auna ma'aunin cewa gwamnati ko ƙasa na da arziki ko ba ta da arziki. Amma a halin da ake ciki yanzu nan, wutar lantarki ta gagara, tallafi ko wato hukumomi da aka kafa domin su ba da tallafi ko su ba da gudunmawa wurin kafa kamfanoni ko masana'antu ko wurin wato cinikayya, handama da babakere, cin zarafi, cin hanci da rashawa ya yi wa abun kanta, ya ɓata burin na gwamnati. Gwamnati har yanzu burinta na tallafin ma da ake ba da a wasu ɓangarori, ana ganin cewa ta yi yawa, bai kai ga tallaka da aka yi domin shi. Don haka idan ba an gyara ƙasar ba, mutane sun yarda gwamnati za ta yaƙi yin ba daidai ba, ta bi ƙa'ida, ta bi tsari, duk abin da ta shirya za a yi a sa ido a tabbatar da an yi shi daidai bisa ƙa'ida. To duk wani abu na buɗe hanyar kasuwanci da za a yi ba lallai shi tasiri ba, domin kowane ke zuwa su saka jari daga ƙasashen waje, akwai wasu da suna sun kasa, sun ƙi, don an nuna musu in ka zo Najeriya, ko ma sun zo da kansu sun gwada sun ga cewa sai sun ba da hanci kafin a ba su damar su yi abu da zai inganta tattalin arzikin Najeriya, sannan su samu wani abu daga cikin shi.
Mun ga na zo gare ka, ƙungiyar tsaffin wato sojoji sun yi wata zanga-zanga domin su nuna rashin jin daɗin su da kuma damuwarsu da halin da suke ciki, sakamakon sun kwashe tsawon lokaci da ajiye aiki, amma har yanzu an kasa biyan haƙoƙinsu. Sannan kuma sun koka da cewa ma ai akwai wasu waɗanda ma aka biya su haƙƙinsu bayan su ba su kai wato ɗauki dogon lokaci da kammalawa ba. Me yasa kake ganin har yanzu gwamnati ta kasa shawo kan irin waɗannan matsaloli da ake yawan fuskanta, ma'aikaci ya gama yi wa ƙasarsa wato hidima, sannan kuma idan ya ajiye aiki amma a kasa biyan shi da haƙoƙin da ya kamata?
Magana ce da muka gama yi yanzu, cin hanci da rashawa a harkokin aikin gwamnati da kuma karkata akalar manufofin gwamnati daga abubuwan da ke da muhimmanci zuwa ga abubuwan da ba su da muhimmanci. Domin da yawa za ka ga an ƙirƙiro yanzu misali ma'aikacin da musamman waɗannan tsoffin sojoji ne, waɗanda su ne suka ba da rayukansu, suka je suka yi yaƙi domin tabbatar da rayukan 'yan ƙasa da zaman lahiyarsu, domin tabbatar da ɗorewar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya. Mutanen nan waɗansunsu sun rasa sassan jikinsu, sun samu rauni, wasu sun samu nakasa, amma a ce sun yau sun aji aiki, amma saboda rashin imani ma'aikacin gwamnati ya karkatar da kuɗaɗen da ya kamata a biya su An riƙe da yawa, ana zargin kuɗaɗen da ake baiwa waɗannan mutane haƙoƙinsu, waɗansu mutane suna sa su cikin wani asusu na musamman domin a samu ruwa ga wannan asusun domin su ci riba. Sa'an nan mun ga yadda can baya su Abdulrashid Maina wato suka buga wasoso ga haƙoƙi na ma'aikatan tsaro wanda suka haɗa da fansho-fansho. Kaga wannan yana cikin rashin imani. Sannan wannan gwamnatin ta shugaba Buhari tana ta san da cewa akwai ma'aikatan tsaro waɗanda ke jiran fansho, domin shi kanshi Buhari ma yana ansa fansho. Mahi yawan ministocin da ke aiki ƙarƙashin Buhari 'yan fansho ne, in ba yanzu da aka naɗa su ministoci ba, duk can baya suna karɓan fansho. To a ce an san da akwai wanda ya sadaukar da rayansa ga ƙasa yana karɓan fansho, a ce amma a ɗauki kuɗi a kai kasuwa ana rabo ga mutane a kasuwa da sunan wani wai trader money, market money, ko kuma tsare-tsaren da aka yi a ƙarƙashin Minista Sadiya Umar, inda shi ma ake yawo ana cewa ana ba mutane kuɗi cikin ambulan. Shi wanda ya miƙa rayuwarsa ya yi aikin soja ko ɗan sanda ko aikin tsaro, shi bai cancanci a bashi hakkinsa ba. Idan gwamnatin nan tana da tunani, me yasa za ta ƙyale waɗannan tsofaffin bayan Allah ta zo tana rabon kuɗi kasuwa, ko kuma a tara masu ƙarhi matasa a cewa an ba su kuɗi su yi sana'a, amma ga tsohin da ba su iya biyan kuɗin haya, ba su iya ci da kansu, an ƙyale su ba su ko da isassun lahiya? Kai ka san cewa gwamnati tana karkata akala daga abin da ke da muhimmanci zuwa ga abin da bai da muhimmanci.
To Nasiru, na zo gare ka batun abin da ya shafi biyan wato haƙoƙin musamman ma jami'an tsaro suka ajiye aikinsu bayan sun yi wa ƙasar su bauta. Wasu na ganin cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ya kamata a ce gwamnati ma ta mai da hankali. Idan irin wannan matsalar wato na ci gaba da faruwa ba kuma riga an magance ta ba, wani irin barazana kake ganin wannan hakan zai ga su da sha'anin harkar tsaron kanta, musamman ma ga su sojoji waɗanda suke bakin daga a daidai yanzu, saboda tunanin kila ko da sun ajiye aiki halin da za su iya shiga?
To ai wannan shine kai mu gabar da muke yanzu na matsalolin tsaron nan da muke fama da su. Kai ne an baka bindiga an ce ka je daji, kuma kaga jiya ko shekaran jiya akwai wani soja ɗan uwanka an kashe shi, iyalansa sun tagayyara, ba ma wanda ya kula da wai a samu wani diyya da za a bashi ko wani a ko da haƙƙinsa ma da ya kamata, sai sun shekara da shekaru suna yawo, sai sun tagayyara kafin su samu wannan. Saboda kaga da yawa daga cikinsu ba za su saka kuwa da ƙarfin yin yaƙin har su kwantar da wannan ta'addanci da ake ba. Tilas gwamnati ta karkato ta duba wannan. Kuma yanzu ya za a ce wai waɗanda suka gama aikin nan, manyan hafsoshi irin su Buratai su waye duka, yanzu har an riga an biya su nasu kuma ana biyan su nasu, amma su waɗannan waɗanda shekara da shekaru suka bauta a ƙasar nan suna nan suna yawo a ƙafa, ba a biya su nasu haƙƙin ba, a ba su suna ta gayyara. Wannan ya yi daidai da abin da gwamnoni suke yi. Za ka ga gwamnoni kafin su bar aikin gwamnati, gwamna sun shirya wata doka da za a ba su irin fanshan da za su ɗauka da motoci da gidaje da yadda za a duba lafiyarsu da sauransu a cikin kuɗin wannan jihar. Amma za ga 'yan fansho na jihohin suna nan sun tagayyara, ba wani abin da suke samu a cikin harkar fansho. To wannan abubuwan tilas a duba su. In dai har za a duba a kyautata, to ire-iren waɗannan kuɗaɗen da ake kwasa ana dumbuza mutanen nan, kuma wai dan ana yin wannan abu ne don fa kasi cin hanci, kuma ba bai rage cin hancin ba. Wannan irin kuɗaɗen da ake ware wa gwamnonin ko kuma su Buratai su waye duk da aka ware musu manyan mutane baya hana cin hancin, sai ma ƙara cin hancin yake.
To mun na zo gare ka, wato bisa irin alamu da kuma irin kalaman da ya fito daga bakin shi wannan jagoran da ya jagoranci su wannan 'yan zanga-zanga, tsoffin wato jami'an tsaro ɗin nan, shi Abiodun, ya nuna cewa akwai son kai da kuma rashin bin ka'ida da alamun cin hanci akan wannan tsari. Idan misali mahukunta ba su riga sun san da wannan ba, tunda yanzu magana ta riga ta fara fitowa fili, har ta kai ga su sun fara fitowa ma suna ta faman zanga-zanga kuma suna bayyana abubuwan da suka gani da kuma abubuwan da ke faruwa, me ya kamata yanzu su mahukuntan su yi domin a ga cewa an magance wannan cin hanci da kuma taimakawa waɗanda ya kamata a ce an biya su haƙoƙin nasu?
Yanzu ai kwanan nan bayanin da Zainab Ahmed, ministar kuɗi, ta yi, ai ita ta yanke ma hukunci, sai dai gwamnati ta sai da za ta yi, domin ga alama ta kasa cika alkawarinta. Ta faɗa cewa shugaba Buhari tun da ya zo mulki yake ba da umarni cewa a tabbatar da an biya albashi, a tabbatar an biya fensho.
To kaga tun da har yanzu akwai ma'aikata sojoji irinsa waɗanda sun yi ritaya, sun sadaukar da rayuwarsu, sun jiƙata, har yanzu ba a biya su hakkinsu ba. Wannan kasawa ce daga gwamnati. Kuma shugaba Buhari alkawarin da ya yi ko bayanan da ya cewa zai tabbatar da biyan albashi da fansho, kuma ita minista ta nuna cewa kai da fata suna yin biyayya ga wannan umarni da ya ba da, kaga kenan ya zama kanzon kurege. In dai waɗannan tsofaffin sojoji har sun kai ga haɗa kansu su yi zanga-zanga, to abin nan an kai ya kai intaha. Kamata a ce yanzu a duba alkawarin da aka yi, a ga to me yasa wasu an riƙe musu haƙoƙinsu 'yan fansho har ma sai sun zanga-zanga. Shin zanga-zanga ɗin ta boge ce? In ta gaskiya ce, to me dalili suwa yake da hakkin su biya ba su biya ba? Sai a ga menene gwamnati za ta yi. Ko sai a fara da ministan kuɗi, tun da ke kin zo kin faɗa wa duniya cewa matsayin shugaba Buhari shine kowa a biya shi albashi kan lokaci, kuma an yi ta haka har yanzu ban ji ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya sun yi zanga-zanga cewa ba a biya su albashi ba. To amma me magana fansho? Shi mai an san fansho bai cikin jerin rukunin da Buhari ke so a biya shi haƙoƙin shi akan lokaci, me yasa aka kasa? Wannan shine babban magana da ya kamata a ce gwamnati ta yi, domin akwai alhaki ƙwarai da gaske bisa ga haƙoƙin irin waɗannan mutane. Kuma shi shugaba Buhari, tunda har an faɗi an haka kuma ba a tabbatar ba, wanda ke da hakkin su cika sun zalunce, ba su masa adalci ba. Sannan shi kuma in har bai sani yanzu ya san cewa har zanga-zanga ana yi na biyan fansho, sai ya hukunta waɗanda ke da hakkin biya domin ba su biya ba, saboda 'yan gaba waɗanda za su amshi shugabancin guraren biyan haƙoƙin nan su biya akan lokaci, kada su ma a kore su.
To Mungadi, kana ganin batun abin da ya shafi biyan haƙoƙin da kuma hukunta waɗanda aka samu da laifi sakamakon wata ɓarna da ta faru da kuma yin abubuwan da rashin yin abubuwan da ya kamata. A ita kanta wannan gwamnatin ta shahara kusance ta yi ƙaurin suna na cewa ba a hukunta masu aikata laifuka. Kana ganin cewa akwai iya yiwuwar wannan abu a ɗan gajeren lokacin da ya rage?
Babu, domin kyakkyawar safiya daga maraicenta ake ganewa. Tun da aka fara wannan gwamnati ba mu ga an ɗau zimmar hukunta masu laifi ba, musamman ma'aikatan gwamnati. Shugaba Buhari yana shigowa shugabancin ƙasar nan ya fara kokawa da cewa manyan ma'aikatan gwamnati wato sun shaƙe wuyan gwamnati, ana sace-sace a cikinta. Da wannan zargi ya kama aiki, muna duban abin da zai fara na farko shine ya kakkaɓa waɗannan mutanen kurayen da yake cewa akwai cikin gwamnati. Ba a yi ba har aka kawo wannan lokaci, kuma sai muka ga kurayen nan ma wato ko takunkumi ba su da, baki sake suke kwasa kayan gwamnati, jama'a na kallo. Abin da yake da ban tsoro cikin al'amarin nan shine wanda ka koya ma yaƙi ya iya harbin bindiga, ya iya shiga daji, ya iya duk wani aiki na wahala, yanzu ya aje aiki kuma ana yayin ta'addancin nan, kuma ka bar shi da yunwa, kuma ka riƙe mai hakkinsa, to ba mamaki waɗansu su zama masu taimaka ma 'yan ta'adda. Kaga gwamnati bata taimaka ma al'umma ba. Gwamnati ta wa al'umma ƙiyamun laili, ta biya mutanen ga haƙoƙinsu saboda a samu ta'addancin nan ko zai ragu.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya na wannan lokacin. A madadin shi Sha'ibu Mungadi wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Umar Faruk Musa da kuma Nasiru Zahraddin, ne Amin Ɗahiru na shirya na gabatar da da masu kallon mu. Kada ya amanta a ci gaba da duba wata hanyoyin sadarwa na zamani da an je www.farinwatatv.com, sai kuma ɓangaren rediyo www.livevisionfmradio.ng. Da haka nake cewa barka da safiya.